Babu shakka har yanzu dai ana nan ana ta faman cakwakiya a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna Garwashi. Har yanzu dai Ma'u da kuma Kasim da kuma matar Yaya Mudan da kuma Yaya Mujahid. Babu shakka a yanzu haka dai cakwakiya na shirin ɓulluwa, yadda matar dai Mudan, Yaya Mudan, ta yi matuƙar uzurawa Ma'u a cikin wannan ƙayataccen shiri domin ganin cewa ba za ta auri mijinta ba. Har ma dalilin da ya sa tsohuwar matarsa, wato uwar gidansa kenan, wacce take ƙoƙarin ganin illata Ma'u kada ta sake ta sha'awar shigowa wannan gida na Yaya Mudan. A yanzu haka dai Yaya Mudan ya yi matuƙar nuna jarumta da juriya da kuma kawaici na maganganun da uwar gidansa take yi a kan Ma'u. A yanzu haka dai kowa ya sani cewa Kasim yana da matuƙar fushi da fusata da kuma sanin abubuwan da zai je ya dawo, inda a yanzu haka dai Kasim ya yi matuƙar namijin ƙoƙari ganin yadda ya danne zuciyarsa a kan Ma'u, yadda babu shakka dai Kasim ya yi matuƙar nuna damuwarsa a kan Ma'u, inda a yanzu haka dai Ma'u ta tabbatar da cewa sai fa ta auri Yaya Mudan sabida ta ga uwar gidansa me za ta iya yi a kan wannan al'amari. Ganin abubuwan da uwar gida take yi na tada jijiyoyin wuya kan cewa Ma'u ba za ta shigo gidan nan ba. Haka zalika yadda haka ta gani Ma'u yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Ma'u ita kuma ta kafe cewa sai ta shigo wannan gida don ta ga abubuwan da zai faru. Babu shakka dai ta kotun ƙoli ta zo za ta yanke hukunci a kan cewa wanda zai zama mallakin Ma'u a cikin wa'yannan samarin nata wa'yanda suke neman auren Ma'u tsakanin Kasim da Yaya Mudan da kuma Alhaji Baƙo, wanda suka su ukun nan kowa na muradin ganin cewa Ma'u ta zamo matarsa. To a yanzu haka dai kotu za ta yanke hukunci game da wanda zai auri Ma'u. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, kafin mu shiga wannan sharhi na cikin shirin Garwashi kai tsaye, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ka ji irin cikakken sharhin da muka zo muku da shi na cikin shirin Garwashi. Har yanzu dai mahaifin Ma'u ya kasa tantance wanda zai ba wa ‘yarsa, musamman ma mahaifin Ma'u ya kasance wanda yake son abin duniya, inda a yanzu dai Alhaji Baƙo shi ne wanda yake ba shi abin duniya kuma yake so ya auri Ma'u, sabida Ma'u ta auri Alhaji Baƙo ya mata saki ɗaya tun a daren aurenta na farko. Dalilan da ya sa ya sake ta, inda ita kuma ta yi matuƙar farin ciki da yin haka da kuma jin halayyarsa da kuma abubuwan da yake aikatawa. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka.